Me zan miki ne? Haba da Allah.
To me zaka kwanta kai a ciki?
A ce miki in mutum ya kwanta, in mutum ya kwanta tun dare, isha bacci tukuna, in gari waye kar ya tashi sai kamar dab da sallar la'asar. Kin bacci ina kashe tofan gashin gida.
Ka tashi ka fito ka tafi waje ka nemo mana kuɗi.
Wana yana da kuɗi, yar buhun shinkafan nan, yar taliyan nan, yar wace ce ina ɗan kamun ana na ci. To kuma me dame ni?
Eh gaskiya dukiyan shi ne ba naka ba ne, kar ka je ka nemo ba, ka zauna ka dogara ga na wani. A zo ana ta maka wulakanci.
Ya shirya mashayin giya ya bari ya gushe wutar rahawiya.
Kai.
Salamu alaikum.
Kai. Kai.
Na'am. Ashe kuna nan.
Amma dai Allah ya shirye ka.
Ka san lokaci yayi kuma gashi mun shiga sabuwar shekara har an ɗan ci wasu watanni ma haka. To shine babanmu ya ce na ke bi gida-gida ina karɓar Kuɗin hayar gidajensa.
Laraba gana kake karɓa?
Na kuma je duk na karɓa na kowa, kowa ya biya. Naka ne ya rage baka biya ba, na ce bari in zo in karɓa. Yawwa.
Shi wancan bai biya ba ne?
Kamar ya bai biya ba?
Shi wanda ka baro.
Ya biya.
To ci ne ma ya ranta mun.
Wannan ɓangaren ka ne.
Wa'annan ne fa.
Saboda haka ni ba na zo wai mu zo mu ta hayaniya ko a cika ana ta surutu mara amfani mara dalili ba. Ni aiki na zo mai dalili, ka ba da kuɗin hayar gida. Yawwa.
Wai kai waye turo ka ma ka karɓi kuɗin haya?
Ina shiga harkar ki ne, gunki na zo. Ki riƙa fa kiyaya fa, kina ki daina fa hakke mun fa, ba fa kunya ce da ni ba fa. Ka daina taɓa ni.
Sai ka koma ka same shi ka ce in ji ni, ka ce zo i karɓa in yana da ƙarfi. Mamace shi a nan gurin.
A to ai ba shi ne ya zo ba, ni ya kamata ka gaya.
To shikenan.
To tunda abin naka ya riga ya zama haka, yanzu za ka likira kan jimus. Kaga dai danga ce nan ko har zuwa nan ko? To ai ka san ashana ko? Cika aiki ashana. To idan na kyarta tun daga nan gurin ta ci danga ta ci can, ai kaga tiriri zai sa ma faduwar gaba ko? To sannan ai labule ne nan goko? To shi kuma zan kyarta, kaga zaka fita ko baka shirya ba ko?
To za a bi kenan. In kai mun anan, ni kuma zan bari sai zan shiga sallan magariba. In dora gidan kuta.
Amma ai an san kai ne.
Ni nan ba san wanda yi ba?
Ni wannan ni ne zahiri ne.
To ni ma can ni ne.
To mu zuba ni da kai.
A to shikenan.
Hada ƙanina, hada ɗan uwana. Ka je wurin wannan, ka je wurin wannan, kafin abu ya faru ka ce sai ka ci musu mutunci. Wannan ma da kai an gaya mun. Mace ta da aurenta duk suna haya. Ka je ka ci kwalan mace. A yi ta riƙe gima da kai, miji zo ka sa taɓarya ka kwantar da shi ɗan baba. Da taɓarya ka kwantar da shi. Tashi tsaye. A sun da kai. Nawa ka na abin yake? Ka fi shimfiɗa mutum akan ɗan abu bai taka kara ya kare ba.
Ni dama baba gani ne ya zo ya ci zarafinka, kuma ba yadda za a yi mutum in dai ɗa ne a ci zarafin mahaifinsa yana kallo, shi yasa na ga ba hanyar da zan bi in kwatan ma yanci sai ta haka.
Bai yancin a ciki dan wannan kuɗin me su waye dukiyar ma me haba dan baba, dukiyar ma ai ba wani abu ne.
Ni kawai kuɗin dukiyar kawai nake duba baba.
Ai ita ka duba. Nawa aka yi mutum zaka ga yana da kuɗi, yana da kuɗi da yara, sai daga ƙarshe sai kwantar rashin lafiya, zazzaɓi ko wani ciwon kafa, kafar nan ba zai mutu ba kuma bai warke ba, sai ya cinye dukiyar nan kakaf, ya sai da gidajen.
Ba sai a yanke kafa ba.
Batun ka karɓo kuɗi da kake na haya da shauransu, a dan dakata a bari tukun.
Kai, wasu sun ce fa yau fa baban je in karɓa.
Shi ne ce ka bari.
A sannin ki, ina gajiya.
Waye yake sallama da bako?
Ni ne. Ni na aika da ce a kira ki.
Ko kuma ni ma kuɗin haya aka zo karɓa gurina.
Ba wai na zo ne don ci muku mutunci ba ko ɗaya, a'a. Kawai ranar ma kawai ke na duba na ɗan takaita wasu abubuwan ba don komai ba, domin me ke ɗin ya kamata a yaba miki fa. Saboda a birnin ma sai an tsaya an nutsu tukun kafin a sami irin ki, shine sai na ce ya kamata mu ɗan haɗa halaka da ke. Kuma da yake kin san a cikin garin nan ɗin ma mahaifina mai kuɗi ne. Eh, Yana da gonaki, yana da gidaje na haya, yana da irin su gidajen wankan nan irin na kasuwa, irin shiga ka fake, duk yana da su. Kin fahimce ni? Sannan kuma yana da irin amalanke wadda ake dan yin abubuwa da sauransu. Kin fahimce ni? To kuma akwai gidan gona haka da ake dan yi masa kiwon shanu haka, akan dan ibi nonon su. Kin fahimce ni? Akan kakkai birni a siyar. Dan nona ma nan ta Hotoro nan ake zuwa a ɗan mata duro duro ake iba. Sai na ce to ya kamata mu dan kewaya da ke tunda kika zo biki dan gagari ba. Mu je gidan gonar ki dan samu guri ki huta. Kuma wannan ma mota shi ya sai mun babanmu. Ya ga ya kamata irin zirga-zirgar da nake, ya ce ya kamata ya sai mun mota. Hatta da shi kansa dagacin garin nan da ya ga motar sai da ya wuzilin haka. Ya ga ya kamata shi kansa in zai je gabar haka ko arewa ko kudu haka da iyalinsa da Allah yakan ce da Allah alfarma, saboda duk garin nan ba mai mota sai ni.
Gaskiya na ji daɗi. Ai ku kaga tun da na zo karkaran nan ban fita ba. Ina ku so a zaga da ni.
Insha Allahu kiyaje.
Mun ga gurare.
Ko da yake barin ga. Kin ga ma wai na je wankin mota din sun ya zo ya kata nan ya ɗauka bana gida ne aka yi dan bar ya tafi da makullin.
Mai gida, gaskiya wannan halin da muke ciki bana ganewa. Anya ku ka nemi albarka a wannan auren nan namu?
Ban gane na nemi albarka, me yake nufi?
Gaskiya abun ne bana ganewa. Na yau daban na gobe daban, kullum tashin hankali, abun ba daɗi sam. To yanzu dai shawara ka je ka nemi gafarar babban wanka. Saboda kaga an ce babban wa magajin uba ne.
Na ƙin je nemi shawarar babban wannan ɗin, na ƙin nemi gafarar tasa. In bai mun albarka ba sai shiga wuta. Kin ji gidan da shirme irin cin mutuncin da yaron nan yake zuwa yake min a gidan nan. To in je in ce ubansa me?
Ai abin da shi Garba take zuwa nan yayi.
Eh.
Baya sane shi mahaifin shi, saboda ran nan mun haɗu da mahaifiyarsa a gidan biki.
Eh.
Take bani haƙuri, take ce duk abin da Garba take mahaifinsa baya sane. Ran nan mataji mahaifin yana mishi faɗa. Kaga baya sane.
Yanzu kina son ki ce min duk abin da Garbati yake yi uban bai sani ba?
Da bakinta ta gaya min.
In na je na tarar da abin da kika faɗa ba haka yake ba, wallahi san ba yake.
Allah ya yarda ma za ka tadda abin haka yake.
Duk abin da ka ji Allah ya ce kada ka yi to kada ka yi. Akwai manufa, saboda Allah yana son bayinsa, shi yasa ya hane mu da mu rinƙa yin abu mummuna. Na yi ƙarya, na yi sharri, na cutar da mutane, kuma Allah ya ce kada a yi. Gashi yau na zo ina nadama. Gashi Allah ya sa mun ƙaunar ki a raina.
Ai Juma'a da take da kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ka manta da cin mutuncin da ka yi a baya? Yanzu za ka zo ka ce kana so na?
Eh, na san na yi muku na ce a yi haƙuri. Ai addini an nasihata, addini nasiha ne.
Salamu alaikum. An yi min a ciki sai an zo an biyo ni waje, an yi min a ciki har cikin gida, an shiga an wulaƙanta ni, sai an biyo ni cikin ƙofar gida an tare min ya an ci mutuncin mu.
Ina wuni? Ina wuni? Dan Allah ka yi haƙuri baba, ba shi ne ya
Shi kenan ni ba ni da mafita kenan, rana zafi inuwa kuna. Me ya kaka gurin wannan yarinya in ba cin mutunci ba?
Ka yi haƙuri.
To.
Na riga na san abin da na yi rashin kyauta, zuwa ne neman gafararka.
Ka yi nadama kenan.
Kuma ina son ta ne.
Gadon haya shekara 60 tun kan a haife ka nake haya. Da kake cewa ma na sun zo gida ba da izinin ku ba, na tsora na yi overload a gidana ko?
Ku yafe min, na yi nadama.
Na yafe ma. Miƙe. In Allah yadda. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan in kun daidaita kanku da ita tana son ka. Falillahi hamdihi, ni baki nake ba sai a yi. Amma in ba ta son ka ba zan mata auren dole ba. A haka ne mana. Zan mata auren dole ne. To kada yake manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari, kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari. In yayi miki ni mai shirya gaba ne ayi auren nan. Na ba ku lafiya.
Kin ji ko duka bayanan da ya miki.
Kaga.
Ya nusashe da ke cewa ya ma baki haske. Ni a tunanina ma hasken da ya baki ai ya nuna cewa ki amince da ni a ɗaya. Kin ga da na je gida na faɗa sai a abin nan sada zumunci ko kuwa?
Kaga. Kar ka bata wa kanka lokaci, ba fa na son ka. Saboda dalilai guda biyu. Kaga na farko. Cikin gidanmu ka ci ma iyaye na mutunci saboda kuɗin haya. Ka zo nan ka same ni ƙofar gida ka yi min ƙarya. Shi mutumi na gari duk ba shi da wannan halin.
Haka ne.
Saboda haka ba na son ka ni kaga tafiya ta ka nemi daidai kai.
To wallahi ba sauƙi ne ba. Ba wai lafiya ne ba.
Dama mahaukaci har abada ba a cewa ya warke ko sai dai ya dan samu sauƙi. Dole rai zai ɓaci. Dole ne wulakanci. Dole ne wulakanci. Dole ne shi yasa na miƙe tsaye na yi wulakanci. Saboda in an ƙi sharar masallaci daga ƙarshe ta gidan giya za a yi. Yawwa, dole rai ya ɓaci. Eh, saboda haka in aka zo aka ji wuta tana ci ni ne. Yawwa, ƙarshen ta dama magana ɗaya ce. Idan na kunna gobara gari ya ƙone a ce za a kai ni gidan maza. To ba ni kaɗai ba ne a gidan, kuma in na fito ba wanda ya isa ya hana ni in yi bayani, in yi tonan silili. Sai na ƙwaƙulo zancen da mutum shi da gidansu ma bai isa ya fito waje ba.
Akwai abin da ka shirya. Wallahi ina jin wani ɗaukan kafa kuma ka zo ka yi min.
Allah do annabi. A matsayin ka na ɗan uwana na tsaya na lissafa na ga wato babu wata hanya wacce tafi inganci ɗan uwa ya so ɗan uwa. Zumunci baya inganta in ɗan uwa bai so ɗan uwansa ba. Mu tare mu kashe babu wanda ya sani shine zumunci. In ba ni da shi in maka, in kana da shi ba ni da shi kai mun.
Ai dole ka san kana dan uwana. Dole ka sani. Abin ne na mun ciwo. A ce wai kai da kake dan uwan nawa. Ka je ka ta yin abubuwan ka da shauransu din kana cin mutunci banda wannan bawan Allah da Allah hore min shi. Duk irin cin mutunci da kai sai ransa ya ɓaci. Sai ya tsaya wai da kai da bare wanda yake bare ne can yake jin ciwon abin ya zo yana gaya mun yana cewa ga fituka zance, ga fituka zance. Eh? Allah ya taimake Mudi. Haba haba, na ji ciwon abin nan. Mudi yake zuwa ke gaya mun ga abubuwan da kake mun.
Mudi kuma?
Dan gidan mai jakai ba? Shi?
Lillahi. To ai ni ma Mudi shi duk abin da ka gana zo yi maka a nan, Mudi shi ke zuwa sai ya gama fenta ni tukuna, sai ya gama famfa ni sannan zo maka duk abin da gane maka.
A'a.
Wallahi shi ke zuwa har gida.
Wani mudin da ya Mudi ne na mai jakai?
Mudi dai Na mai jakai da kake faɗi. Shi da kansa yake zuwa gidana duk abin da ka gana zo na maka to sai Mudi ya gama famfa mun sannan zo yi maka.
To wai kai me yake gaya maka? Ai ni yana gaya min, yana gaggaya min abubuwan da kake ciki. Ya sha samun ka can a gangare wurin mashaya. Kayi nace yayi halin nasa, kayi tatil tunda kai rantsuwa ba za ka ƙara taɓa wannan abu ba. Ya ce a bai ganka ka sha ba, amma ya tadda rabi rabin kwalba.
Ah! Yake cewa ga wanka can Allah ya hore masa ba shi da wani abu, ya gina gidan karuwai, ya gina sinima, ya gina gurin gidan caca da tambola, ba ka da aiki sai karɓo wa'annan kuɗaɗe.
Kai kuma sai ka je can wurin gidan bulo. Nan wurin gidan bulo.
Eh.
Ka je wurin ka zauna.
Eh.
Sai ka rinka ba da bulo a gurin. In dai aka abin nan din a hankali an kwana biyu.
To.
To sai kuma ka rinka karɓo kuɗin.
To ba komai.
Eh.
Mai sunan baba.
Ya gari ya aiki.
Na gaya ma yanzu na je wajen saga mai shayi.
Jirwan zafi, jirwan shayin nan Lipton ba madara.
Tunda na fahimce ka inda ka sa gaba, na san wallahi zaman wajen mai shayi kake yi. Rashin mutuncin da kake yi, ka je ka haɗa ɗan uwanka, ka je ka samu ka haɗa ɗan uwa da ɗan uwa, zumuncin da ake yi yanzu ka yi ƙoƙari ka warware shi. Wannan abin da kake ina nuna maka ƙauna ce ta sa ma ni na tare ka, da abin na bar shi a zuciyata gani ne ya daɗe ya min zafi. Kuma ga ƙarce ƙarce da kake yi, ka zo ka ce ka ba wa na gona ya gyara ya yi noma, ka je ka kai waye gidan gona, ka kai waye gidan gona, duk wannan ƙaryar taka bata wadatar ba, sai ka zo ka haɗa zumunci.
Yanzu dan kawai abin da yake faruwa tsakanin malam mai kuɗi da yayansa, ba zan iya Alhaji, ba zan iya zuwa in gaya masa abin da yake faruwa ba dan ya kyautata masa, shikenan sai a ce munafinci ne.
To wani iri ai in ba za ka sulhunta su ba bai kamata ka haɗa su ba. Yanzu ka zo ka ce gonar bandar ma a hannunka.
Ƙarya ne masa, ƙarya ne ka tuɗe ni ga ni gashi mana.
To ai ni ya zo har ƙofar gida ya zo ya same ni.
Ashe duk abin da ake zuwa nake gaya muku ma kawai ji kuke kawai a makareci kuke ɗauka na.
Ai yanda ka
Ni kuma Allah bai ganar da ni in gane ba, to wallahi da na gane tun wuri na daina zuwa wajen ku muku zance, ko abin hawa ne sai dai ku gani da shi, ko jaki na siya a kan karkara tamu sai dai ku gani da shi.
Shawara ta da ni da kai, dan Allah dan Annabi ka iya bakinka. Zance ya zaga ko ina a garin nan ana cewa munafiki ne kai, duk inda ka je ka tsuguna ba hirar wanda kake sai hirar dan gidan ɗansu ɗan garbebe.
Wallahi na ji daɗin wannan magana, saboda ni duk inda aka ce min Allah aka ce min manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa shi kenan bi zan yi.
Gane mana.
Malam mai kuɗi yaro. Haɗa ma aka yi.
Hannunka.
Menene?
Ashe baka da mutunci.
Lafiyar ka kuwa?
Baka da mutunci ashe.
Mene ma malam mai kuɗi?
Ashe baka da mutunci. Ashe munafiki ne kai. Ashe ka dinga zuwa kana haɗa da ɗan uwana. Ashe duk abubuwan abin da nake zuwa kake zuwa kake gaya ma ashe ƙarya kake yi.
A'a, mene ma? Wallahi duk abin da za ka yi min ba zan rama ba. Wallahi ba zan rama ba saboda ina ganin kimar ka wallahi na san haɗa ma aka.
Na ɗauki zigar. Wani je in ci mutuncin ɗan uwana, in yi wane ne, in yi wane ne, ashe mugu ƙarya kake yi. Ba abin da baka faɗa ba. Nan zo in ci mutuncin ɗan uwana, wai baya ƙaunata, baya wane ne, har in ya wai in ya bani wai in tana da kai.
Kishin ka fa nake yi.
Ban baninka.
Wallahi ba zan rama ba. Wallahi ba zan rama ba. Wallahi kame mawa zan yi. Wallahi ba zan rama ba.
To abin nan ma wannan ne kaɗan ne maka.
Dan kana ɗana sai kai mun haka. Na tashi ga abin da za ki tsaya yi. Da shi ya ja karɓi kuɗi wurin man Kabiru na wurin gudu. Kai ya karɓa, ga shi ya karɓa. Karɓar nan da yi ba ji ya karɓa ba shekaran jiya ba. Sai da kawo zumunci aka sauke min zumunci. Wasu ce aka kwashe zumunci tsallaka da shi. Maganar kuɗi na suna da shi. Ban fita da kuɗi daga gida ba. Lebura ko yayi aikinsa ya kamata kafin ya share gumi ya shi kuɗinsa. Lalaba sai ce yau wani Kabiru ba da kuɗin wurin ka. Sai ce kuɗi. Tun shekarar jiya Alhaji ai dan baba ya zo karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa.
Gaskiya ni ban san dan baba da wannan halin ba. Yaushe koyi wannan halin?
Ki baki san yana da wani hali ba, ai ana haihuwar jinjiri jajjar bai da laifin kamai. A hanya yake ta gurɓacewa ya zama baki, duk ya kwashi tabo, ya kwashi mugun aiki, ya kwashi komai. Ki ja kunnensa. Ba wai ni nake so in abin da shi. Ki ja kunnensa da kyau.
To dan Allah dan Allah malam, ka yi haƙuri dan Allah. Idan ya zo zan sa shi a gaban jakunansa. Ba zai ƙara ba. Zan masa faɗa dan Allah dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
Dubawa ne na ga ya kamata lallai ilalla in zo in baka haƙuri, saboda na zauna na yi nazari ne wa kaina faɗa. Duk abin da kai shi za a yi maka ko ba jima ko mu daɗe, kuma ko ba don komai ba kai a matsayin mahaifina kake, ko ba haka ba ne? Shi yasa na ce bari in zo in yi tattaki, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, in zo in baka haƙuri ka gafarce ni ka yafe min abin da na yi, kuma insha Allahu ba za a ƙara samuna da irin wannan abu ba. Ba ma kai ba, ko ban san mutum ba, ba zan ci mutuncin ɗan adam ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da furfuran nan ta kafiri ce. To shi yasa kuma na ga ya kamata in zo in saduda, kai min aikin gafara ka yafe min.
A ita dama rayuwa haka take. Tun lokacin da kake wani abu, to in Allah ya taimaka sai ka wata rana ka gyaru. Yafe maka da kake buƙatar in yi maka, wallahi na yafe maka har ga Allah. Allah ya ƙara samu a hanya. Eh, kuma ina baka shawara, kai asusu, ka nemi abin da za ka yi asusu. Ka fahimce ni ai? Yawwa, saboda shi tanadi kar ka tafi da cewar bari a'a ai wani nawa ne ko a'a, kai asusu. Ka fahimce ni ai? In ka samu asusu kana ɗan zuba kuɗi kana tarawa a asusu, idan da ka fasa asusun sai ka samu kuɗi da yawa a cikin asusun. Duk abin da ka sani na rashin kirki to za ka ci gaba da kiyayewa. Allah ya sa mu gama lafiya
Na gode, Allah ya sa.